To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci tare da fatan muni cikin ƙoshin lafiya. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Fadar gwamnatin tarayya ta musanta cewa babu wani tanadi na talauta arewacin Najeriya cikin sabbin ƙudurorin haraji. Za ku ji cewa 'yan majalisar Arewa sun cimma matsaya kan ƙudurin haraji. Dr. Habu Dahiru daga jihar Gombe ya ja hankalin jama'a jihar da su ci gaba da ƙara ƙoƙari wurin ba da goyon bayan yaƙi da ake yi da cuta mai karya garkuwar jiki. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Turkiya ta koka kan hatsarin ƙirƙirar basira ga kafafen watsa labarai. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa gobara ta tashi a kasuwar bayan tasha da ke Damaturu a jihar Yobe. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa Odunbolu Meske shine dai gwarzo mawaƙi mai ciki da basira da hikima a shekarar 2024. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa kociyan Super Eagles Austin Eguavoen ya gayyaci 'yan Kano Pillars uku, ciki har da Rabiu Ali, domin karawa da Ghana a neman shiga gasar wato na shekarar 2025. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin koshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan mai karantowa. Fadar shugaban ƙasa ta yi magana akan kudirin dokar haraji da ake ta cece kuce a kanta a cikin makonnin nan, inda jiya Litinin ne ta ce kudirin bai ƙunshi batun soke hukumomi irin su TETFund da wato NASENI da NITDA ba. A sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar mai ɗauke da sa hannun mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan watsa labarai Bayo Onanuga, ta ce a maimakon haka sauye-sauye na da nufin daidaita tsarin haraji na ƙasa tare da rage nauyi a kan 'yan kasuwa da kuma bunƙasa zuba jari. Tun bayan da batun kudirin sabuwar dokar harajin ya bayyana, 'yan ƙasa suke ta muhawara kan alfanun ta da kuma akasin haka. Amma sanarwar fadar shugaban ƙasa ta jaddada cewa kudurorin sun rage biyan haraji wato guzul-guzul zuwa dunkule domin tabbatar da cewa hukumomin suna ci gaba da samun kuɗaɗe ta hanyar tanadin kasafin kuɗi. Sauye-sauyen dai, in ji Bayo Onanuga, an tsara su ne domin sabunta dokokin haraji da suka tsufa tare da haɓaka ci gaban ƙasa ba tare da an talauta kowane yanki ba. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙudurin sake farashin wato haraji zai sa Lagos ko Rivers su fi sauran jihohin ƙasar nan wadata kamar yadda ake yayatawa. Ƙudurin ba zai lalata tattalin arzikin kowane sashi na ƙasar ba. A maimakon haka, suna da burin inganta rayuwar 'yan Najeriya, musamman marasa galihu waɗanda ke ƙoƙarin samun abin rufin asiri, saɓanin ƙaryar da ake ta yaɗawa a kafafen sada labarai da kuma kafafen sadarwa na zamani. Ƙudurorin da ba su nuna cewa za a rushe hukumomi irin su na sai da kuma TETFund da NITDA ba a nan da shekarar 2026-29 bayan zartar da wato ƙudurin. 'Yan majalisar dattawa daga shirya arewacin Najeriya sun buƙaci da dakatar da ƙudurin sabuwar dokar haraji da ke gaban majalisar da shugaban ƙasa ke neman amincewarsu. 'Yan majalisar dattawan da na arewacin Najeriya sun ce sun cimma wannan matsayin ne bayan tattaunawa a tsakanin su a jiya Litinin. Wannan na zuwa ne bayan majalisar wakilai ta dakatar da duk wata muhawara da ta shafi ƙudurin dokar harajin, bayan wakilan jihohin arewacin ƙasar na majalisar sun nuna adawa da ƙudurin dokar. 'Yan majalisar sun cimma wannan matsaya ne dai bayan ƙudurin sabuwar dokar haraji da ya tsallake karatu na biyu, kuma aka miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron bayanai daga ƙwararru. Ƙudurin dokan harajin dai ya haifar da zazzafan muhawara a ƙasar nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa majalisar tarayya, wadda ya ƙunshi manyan ɓangarori guda huɗu domin neman amincewarsu. Sai dai al'ummar arewacin ƙasar nan na ganin ƙudurin zai yi wa yankin illa, duk da gwamnatin Bola Tinubu na cewa ba a fahimci ƙudurin dokar ba ne, wadda ta ce idan aka amince zai daidaita tsarin haraji da kuma kawo sauƙi ga tafiyar da harkokin haraji a ƙasar nan. A farkon watan Oktoba ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika wa majalisar tarayya ƙudurin harajin domin neman amincewarsu. Kuma ɓangaren da ya fi jan hankalin al'ummar ƙasar, musamman ma daga ɓangaren arewacin ƙasar, shine dai batun rabon haraji wato cinikayya na VAT.
An buƙaci masu haɗa maganin gargajiya da sarrafa shi a Najeriya da su zama masu nazari da bincike wajen ƙara inganta magunguna. Shugaban ƙungiyar haɗa magungunan gargajiya wato da sarrafa shi a Najeriya, wanda aka sani da Union of Medical Herbal Practitioners, Alhaji da Kabiru na Bago Turakin wato Gedawa, shine bayyana hakan wajen wani gagarumin taro da ƙungiyar ta yi a Kaduna. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake nasa jawabi, shugaban ƙungiyar masu magungunan gargajiya ta ƙasa baki ɗaya, Nigerian Union of Medical Herbal Practitioners ta ƙasa, Dr. Kabiru na Bargo Turakin Gedawa, ya ce haɗa kai ne kaɗai zai kawo ci gaba a tsakanin 'yan maganin. Don haka ya shawarci dukkanin ƙungiyoyin masu magani su zo a tafi tare domin samun ci gaba da kuma bunƙasa harkokin maganin gargajiya a tarayyar Najeriya.
Ka ce mai maganin gargajiya ya hito, wani ya zage shi ko ya ɓata maganin, to ba wai shi ya ɓata ba, gaba ɗaya duk mai sana'a maganin gargajiya ya zage shi. Saboda haka muke jin baƙin cikin wannan, muke son mu haɗa kanmu ya zamanto gabaki ɗaya mu masu maganin gargajiya mun zama abu ɗaya. Shine makasudin haɗa wannan mitin a nan jihar Kaduna. Saƙon da nake da shi ga masu magungunan gargajiya na wannan ƙasa, da su ji tsoron Allah, duk maganin da za su bayar san cewa magani ne na tsakaninsu da Allah za su ba da. Domin idan muka riƙe gaskiya, magani dai kowa ya sani, mutane kashi 70 cikin 100 yanzu da maganin gargajiya suke warke ciwo.
Hakimin Zazzau da ya wakilci mai girma mai martaba Sarkin Zazzau ya ce babu shakka wannan taro ya burge shi, kuma ya godiya ga shi jagora Dr. Kabiru na Bargo, shugaban ita wannan ƙungiya ta ƙasa.
Na yi fatan alheri da fatan za a kiyaye dukkan dokoki na gwamnati.
Su ma dai wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa.
Wannan ita ƙungiya aikinta ta jagoranci al'umma tun daga matakin farko, daga kan gefen abin da ya shafi a rayuwar masu maganin gargajiya.
Shine haɗin kan ci gaba ne ga addininmu kuma ga rayuwarmu, domin magani a addini, a shari'a, manzon rahama na cewa in kai likitanci ba ka da ilimin likitanci, da za ka ɗauki magani ka ba wani sai ya warke, kuma kai kayi abu ne gyara samun sa'a, ba kai karatu ba, Annabi ya ce ba ka da lada. Amma kai karatun abun sai ka ba da aka warke, watakila an baka kuɗi, ga kuɗi ka samu kuma ga lada wajen Allah.
Ya kamata mu faɗa a matsayina na chief of staff na wannan ƙungiya. Kira da zan yi wa al'umma shine mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu yi aiki tare domin mu gudu tare mu tsira tare, shine abin da ya dace da mu.
Kamar su sarkin ƙasa da ya samu zuwa wannan wurin, muna mishi sannu da zuwa kuma fatan alheri, kamar sarkin ƙasa.
Ahmad Nuhu Bamalli, Sarkin Zaria, wanda muka taru a ƙasarsa a nan Kaduna, ƙasar Zaria. Allah ya saka masa da alheri.
Taron ya samu halarcin 'yan kungiyoyi daban-daban da ma masu garaya da shugabannin makera da masunta da suka halarci gagarumin taron. Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
A jiya Litinin da 'yan bindiga suka kashe akalla mutane tara tare da awon gaba da wasu a wani hari da suka kai a ƙauyen da Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto a arewa maso yammacin ƙasar nan. Duk da kalaman da mahukunta ke yi a kan cewa ana samun sauƙin matsalolin rashin tsaro a saboda ana kan samun wato galaba kan 'yan ta'adda, har yanzu dai akwai al'ummomin da ke ci gaba da shan ukuba daga hannun 'yan bindigar a hannunsu. Yanzu haka dai al'ummar garin Dan Tudu da ke jinja wato karamar hukumar wato Sabon Birni da ke gabashin Sokoto ana ci gaba da jimamin mutane tara da suka rasa rayukansu a hannun harin 'yan bindigan. Wani mutumin garin da ya samu tsira daga harin ya shaidawa manema labarai cewa da dama dai mutanen garin sun samu labarin cewa 'yan bindigan na kan hanyar zuwa garin domin kai musu hari. Ya ce mutane 10 ne da 'yan bindigar suka harba, tara sun mutu nan take, da kuma an garzaya da shi asibiti domin ceto rayuwarsa. Sannan kuma sun yi garkuwa da matan mutane da suka kashe din.
Shugaban karamar hukumar Ayuba Hashimu ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya kuma inda yake shaidawa manema labarai cewa haka zalika shi ma mataimaki na musamman kan lamura a karamar hukumar, Malam Muhammad Lawan, ya tabbatar da aukuwar lamarin. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya da gamayyar ƙwararrun ma'aikatan jinya a asibitin ƙwararru na Yariman Bakura da ke birnin Gusau sun buƙaci gwamnatin jihar Zamfara da ta gaggauta fara biyan albashi a watanni 6 da suke bi a kan tsarin albashin ma'aikatan jinya da aka yi wa kwaskwarima ko kuma su tsunduma yajin aiki. Sun yi wannan kira ne dai yayin gana wasu da manema labarai game da bashin da suke bi tun daga watan Yunin da zuwa Nuwamba da ya gabata, da kuma batun ciyar da wato ma'aikata gaba da har yanzu gwamnatin jihar bata aiwatar ba aiwatar da shi ba. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jihar na shiyar, wato Kwamar Sani Rabiu, ya ce ƙungiyar na kuma buƙatar a aiwatar da tsarin biyan kuɗaɗen alawus alawus yadda ya dace, kama daga na matsayi da na wato sadaukarwa da kuma na shiga hatsari da ke mafi ƙarancin ke farawa na ₦30,000. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan jinyar dai ta ce ta lura da wasu kurakurai wajen biyan albashin watannin Oktoba da Nuwamba da suka gabata, waɗanda suka ƙunshi rage matsayi da matakin albashi da kuma ɗora ma'aikata kan matakin da ba nasu ba. Sai dai sun yaba wa Gwamna Dauda Lawal Dare saboda sabunta gine-gine da kayan aiki a asibitin ƙwararru na jihar da kuma shirye-shirye da kuma ɗaga likafarsa zuwa asibitin koyaswa. Wasu masu cuta mai karya garkuwar jiki a jihar Gombe sun yi kira ga jama'a da su ci gaba da ba da goyon baya a ƙoƙarin yaƙi da ake yi da ci gaba na cutar da mai karya garkuwar jiki. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Masu fama da cutar ta HIV da suka hada da Muhammad El Sabo da ke zama coordinator wato na ƙungiyar masu ɗauke da cutar ta HIV na jihar Gombe, da Sa'idu Yunusa wanda ke zama wakili masu ɗauke da cutar na Gombe ta Arewa, kana da Safiya Suleiman, yayin da suke magana da manema labaru kafin fara tattaki daga ƙofar mai martaba Sarkin Gombe wanda ya karkare a kwalejin horar da malaman jihar Unguwa na jihar Gombe, inda aka gabatar da jawabai, sun bayyana cewa mutane suna da muhimmiyar rawar takawa wurin ci gaba da faɗakar da al'umma su ƙara sanin muhimmancin yaƙi da wannan cuta da ke so daga gari kundila, inda kuma suka bayyana buƙatar da ke akwai a samar da ƙarin cibiyoyin gwaji a jihar ta Gombe saboda ba mutane da dama zarafin zuwa a yi musu gwajin wannan cuta.
Kamar yadda yake, alhamdulillahi, an daɗe ba a yi gwamnati da ta kula da masu ɗauke da cutan HIV ba irin wannan gwamnati ta Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a ƙarƙashin jagorancin Commissioner of Health, Honorable Habu Dahiru, wanda tunda aka kafa GOMSACA, state government bata ɗaukan counterpart da ta baiwa saka ba. Mu PLA ko kuma masu ɗauke da cutan sida HIV, ina ne kofansu, ina ne gidansu da za su je su kwankwasa wa gwamnati? Shine GOMSACA. Through SACA ne. To, mai girma gwamna ya ba wa SACA counterpart da za a ɗau ɗawainiyan wannan hidima na.
Bayar gurin tare yaduwan cutar wannan cuta a cikin al'umma ta hanyoyi kamar yin sa ƙoƙari gurin yin gwaje-gwaje a dukkan asibitoci da suke ƙauyuka da lungunan da ainihin ba sa fitowa birane su zo su yi gwaji akan lafiyarsu.
Muna iya ƙoƙari wajen ilmantar da mutane, musamman muna sawa mata su bi gida-gida, mentor moda suna bi gida-gida suna wayar da kan mutane, mata masu ciki da sauran ɗaiɗaikun jama'a, akan lalle-lalle kowa ya je san matsayinsa.
Taken bikin na bana dai shine ɗaukar hanya madaidaiciya da kare kai da kamuwa da cutar ta sida. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Ƙungiyar Amnesty International ta kai kokinta gaban wato alkalin kotun wato hukunta manyan laifuka ta duniya, wato ICC a hukumance, a madadin waɗanda aka yi zalunta, domin daƙile yadda masu shigar da ƙara na kotun ke jan kafa wajen wato neman haƙƙin waɗanda ake yi wa laifi a Najeriya. A watan Disamban shekarar 2020 ne dai masu gabatar da ƙara a International Criminal Court, wato wanda aka sani da ICC, suka ce dukkanin sharuɗan da suka cika domin fara binciken laifukan da ke aikata lokacin yaƙin Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya tun daga shekarar 2010.
Cikin laifuka har da waɗanda mayaƙan masu ikirarin jihadi suka aikata da kuma waɗanda ake zargin dakarun sojin Najeriya da aikatawa. Amnesty ta ce ya kamata a ce a kai buƙatar hakan ga alkali masu sauraron ƙorafe-ƙorafe, idan sun amince sai a fara bincike. Amma shekara 4 kenan har yanzu ofishin mai gabatar da ƙara a ICC bai gabatar da buƙatar ba, in ji Amnesty. A cewar shugaban Amnesty a Najeriya, Isaac Sunusi, wadda aka zalunta a Najeriya sun cancanci adalci, kuma sauran waɗanda ake wato zalunta a wasu wuraren sun daɗe suna wato jira a yi musu adalci. Bai kamata kotun ICC ta manta da Najeriya ba. A nan kuwa za ku ji cewa ma'aikata a jihar Kaduna sun fara yajin aiki kan sabon albashi a jihar. Ma'aikata a jihar Kaduna dai sun fara yajin aiki na mako guda saboda rashin wato aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi a jihar. Ƙungiyoyin kwadago na NLC da TLC ne dai suka bayar da umarnin fara yajin aiki a jihar Litinin. Shugaban NLC na jihar, Ayuba Suleiman, ya shaida cewar gwamnatin jihar ta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin, amma ta kasa daidaita albashin sauran ma'aikatan jihar. Sai dai gwamnatin jihar ta musanta hakan, inda ta bayyana cewa ta fara biyan ma'aikatar jihar naira 72,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi a watan Nuwamba. Mai magana da yawun gwamnan jihar, Malam Ibrahim Musa, ya ce karin albashin ba zai yiwu ba saboda ƙarancin kuɗaɗen shiga da jihar ke fama da su. Ya ce mafi yawan kuɗaɗen jihar da ke shigowa na tafiya ne wajen biyan albashi da kuma biyan ma'aikata. Musa ya bayyana cewa kashe ƙarin kudade akan albashi ba zai bar gwamnati ta yi wa al'umma aiki ba. Ya roƙi ma'aikatan jihar da su jira zuwa lokacin da abubuwa za su je kafin a yi musu sabon ƙari a albashin nasu. Har ila yau ya ce gwamnatin ta bayar da motoci kyauta ga ma'aikata don sauƙaƙa musu zuwa wajen aiki. Sai dai shugabannin kwadagon sun dage cewa sai gwamnati ta biya bukatunsu, lamarin da bai kai su ga cimma matsaya ba. A wani ƙoƙari na bunƙasa noma da samar da abinci, Alhaji Abubakar Muhammad Bello, sarkin shanun Yamaltu a jihar Gombe, ya yi kira ga gwamnatocin Najeriya da su ringa samar da farashin sayan amfanin gona. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Alhaji Abubakar Muhammad Bello da ke zama sarkin shanun Yamaltu a yankin hukumar Yamaltu ban jihar Gombe, kana ɗaya daga cikin manyan manoma a jihar Gombe, yayin da yake magana da manema labaru ya bayyana cewa idan gwamnati ta samar da farashin sayan amfanin gona, hakan zai taimaka wurin ƙara ƙarfafa gwiwar manoma su ƙara zagewa ga harkar su na noma, su ɗauki noma a matsayin kasuwanci, ba wai noma abin da za su ci ba kawai.
To muna so kuma sai a fi da farashi. Manomi, duk mutumin da ya noma ga warehouse ɗinmu a gari kaza, ya kai buhun masaransa cikakke 100 kg wuri kaza, mun ɗauke farashi kaza. A partnership. Duk mutumin da ya noma shinkafa daga wuri kaza, ga farashin shinkafa naira dubu kaza ne, gwamnati ta saya. Kaga ka encourage manomi. Amma matsalar manomi shine yanzu za a koma gona a yi noman, idan an yi noman kuma kasuwan sai zama damuwa. Ta sai amfanin gonan daga hannun manoma, a dinga ba da farashi kamar da ake yanke farashin taki a gwamnatance, a ce 18,000, 15,000, wani jiha 20,000, wani. To sai a ce farashin buhun masara wanda yake so ya kai su ɗin gwamnati, za a bashi kuɗinsa. Zai encourage mu, zai sa noma ya zama kasuwanci.
Sarkin shanun na Yamaltu ya kuma karfafi gwiwan 'yan Najeriya, musamman manoma, su rungumi noman rani gadan-gadan saboda fa'idan noman na rani. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A nan kuwa za ku ji cewa hukumar EFCC ta samu nasarar ƙwace wato kadara mafi girma a tarihinta, inda jiya Litinin ne dai mai shari'a Jude Owabeze ya mallaka wa gwamnati wani rukunin gidaje wadda aka gina a fili mai faɗin murabba'i wato ƙasa 150,500, mai ɗauke da rukunin gidaje 753 da wasu gine-gine a nan birnin tarayya Abuja. Kotun ta ƙwace rukunin gidajen ne dai mai lamba 109 a yankin zone wato C09 da ke unguwar Lokogoma a nan birnin tarayya Abuja, wanda kotun ta ce ta mallaka wa wani tsohon jami'in gwamnati ne, kamar yadda wata sanarwar da EFCC ta fitar a jiya Litinin. Da yake hukunci kan ƙwace rukunin gidajen, mai shari'a Okunye Boze ya ce wadda ake kara ya kasa gamsar da kotu abin da zai hana a ƙwace masa korar kadarar da wadda ake zargin ya mallaka da kuɗaɗen da ya samu ne ta wasu hanyoyin zamba, don haka aka ƙwace kadarar an kuma mika ta ga gwamnatin tarayya.
Tun da farko dai a ranar 1 ga watan Agustan a watan Nuwamba shekarar 2024 ne dai kotu ta fara ƙwace rukunin gidajen na wucin gadi kafin yanzu ta ƙwace baki ɗaya. Sanarwar ta kara da cewa ana ci gaba da binciken jami'in gwamnatin shugaban hukumar Mr. Ola Olukoyede ya sha nana ta cewa ƙwace kadarorin da aka mallaka ta hanyoyin marasa kyau na da matuƙar muhimmanci a yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Shugaban hukumar jin daɗin alhazai jihar Kano, Alhaji Lamir Rabiu Dan Baffa, ya nuna damuwarsa kan ƙarancin sayan kujerun aikin hajji mai zuwa. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya a yau Talata yayin wani taron haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar hukumar da kuma manyan jami'anta na ƙananan hukumomi a ofishin hukumar da ke jihar Kano, kamar yadda wata sanarwar da kakakin hukumar Suleiman A Ɗorayi ya fitar. Alhaji Lamin ya buƙaci shugabannin wato ƙananan hukumomi da su tashi tsaye da su ƙara azama na wajen ganin an sayar da yawan kujerun da aka ware wa yankunan su. Haka kuma ya yi kira da samar da dabaru na bunƙasa cinikin kujeru domin cimma aikin da ke gaban jihar a kan lokaci. Hukumar alhazai ta sanya ranar 1 ga watan Janairu na shekara mai kamawa a matsayin ranar wato rufe karɓan kuɗin ajiya na aikin hajji na bana daga wato maniyata a jihar ta Kano. A nan kuwa za ku ji cewa shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Farfesa Abdullahi Sale, ya ƙaddamar da kwamiti na musamman wadda zai ɗaura wa alhakin tantance wuraren kwana da abinci da alhazan Najeriya za su ci a lokacin aikin hajjin bana. Farfesa Sale ya ƙaddamar da wannan kwamiti ne a zauren taro na hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON a nan birnin tarayya Abuja a jiya Litinin. A cewar Farfesa Sale, kwamitin dai yana da alhakin tantancewa tare da zaɓar ƙwararru domin tabbatar da ingantaccen wurin kwana da abinci ga alhazan Najeriya da za su ci a lokacin aikin hajjin shekarar 2025 a ƙasar Saudiya. Idan ba manta ba dai, a cikin makon jiya shugaban hukumar ya kaddamar da kwamitin mutum 32 domin tantance jiragen sama da za a yi amfani da su wajen jigilar alhazai zuwa da kuma dawowa. A hira da shugaban ya yi a ƙarshen makon jiya ya jaddada cewa ya da aniyar hukumar ƙarƙashin jagoranci sa na tabbatar da ganin alhaji ya samu kula yayin aikin hajji, sannan ya alkawarin kawo sauye-sauye masu ma'ana domin watayawa alhazan Najeriya a hajjin tun daga hajjin shekarar 2025. Mutane da dama dai sun yi maraba da irin sauye-sauye da shugaba Sale ya bijiro da su a hukumar zuwa yanzu. A wani mataki na tausiyawa domin samar da sauƙi, gwamnatin jihar Gombe ta sanya wa masu fama da cutar amosanin jini wato sickle cell a shirin taimakekeniya na kiwon lafiya a jihar wato GoHealth. Aishatu Adamu Magaji, mataimakiyar shugabar ƙungiyar masu fama da cutar ta amosanin jini na jihar Gombe, ta yi kira ga masu cutar a faɗin jihar su dage da su yi rajista domin cimma moriyar shirin. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Idan dai za a iya tunawa, a jihar Gombe an samar da wani shiri na taimakekeniyar kiwon lafiya da ake ce ma Go Health, inda ma'aikatan gwamnati da gajiyayyu ne suke cin moriyar wannan shiri. Ganin yadda masu fama da cutar amosanin jini ke shan jiki, wato cutar take wahalar da su, yasa ne a 'yan kwanakin nan gwamnatin jihar Gombe ta sanya su a jerin waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri na Go Health. Hakan ya sa Aishatu Ado Magaji, mataimakiyar shugaban ƙungiyar masu fama da cutar ta amosanin jini na jihar Gombe, yayin da take magana da labarun Kaftan TV Hausa Gombe, ta yi karfafi gwiwar dukkanin masu fama da wannan cuta, musamman 'ya'yan ƙungiyar, su dage su ziyarci cibiyoyin lafiya matakin farko da ke kusa da su, su yi rajista su samu su ci moriyar wannan shiri na Go Health.
Muna kira ga membobinmu na duka reshen jihar Gombe tsakankanin local government ɗinmu 11 da su je su primary health care center na kusa da su a kowane gari suke, a kowane local government, su je su yi register, a yi enrolling ɗinsu a database na Go Health, wato health insurance na.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Iyalan gidan marigayi Ado Bayero sun musanta raɗaɗin da ke yadawa a shafukan sada zumunta cewa sun ɗauke bikin ɗaurin auren 'ya'yansu wato Maryam wato Nasir Ado Bayero da ɗan mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Jibrin wato Abba Barau Jibrin, saboda dambaro da ta biyo bayan wato gabatar da ƙudurin harajin shugaba Tinubu da aka yi a majalisar. A wata sanarwar da shugaban kwamitin tsare-tsaren bikin na ɓangaren iyalan amarya, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, sarkin dawakin Babba na Kano, ya fitar a jiya Litinin, ya ce an sauya wajen ɗaurin auren ne dai daga Kano zuwa Abuja ba don tankiyar da ƙudurin haraji ya janyo a majalisa ba.
Alhaji Aminu ya kuma ce wannan shawara ce ta iyayen amarya, ba wai ta iyayen ango ba kamar yadda ake yadawa. Ya ce kamar yadda al'adar su ta tanada, alhakin iyayen amarya ne zaɓen rana da wajen da za a ɗaura aure, ba iyayen ango ba. Ya ƙara da cewa tun makonnin da suka gabata ne aka sauya wajen ɗaurin auren da za a ranar 13 ga watan nan na Disamba domin sauƙaƙawa manyan baƙi da suka nuna sha'awarsu ta halatta daga sassan ƙasar nan da kuma wajen ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda ta jihar Akwa Ibom ta kama wani mutum bisa zargin wato satar wasu yara biyar 'yan gida ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Joseph Iribo shine ya bayyana hakan a jiya Litinin a lokacin gabatar da wanda ake zargi mai suna Promise Boniface tare da wasu tarin waɗanda ake zargi da aikata miyagan wato laifuka da aka kama daban-daban. 'Yan sanda sun ce da ake binciken wato Boniface ya ce ya samu yaran ne su wato suna ta gararan ba su rasa na yi cikin rayuwar sama mai wato sai ya ɗauke su. To amma dai kuma da aka matsa bincike sai ya iya wato ya yarda cewa sato su yayi, amma ce yanayin yunwa ne ya sa shi wato hakan, kuma wannan shine karin farko da ya taɓa yi. Kwamishinan 'yan sanda ya ce tuni aka damƙa yara ga iyayensu cikin ƙoshin lafiya, kuma bayan an kammala bincike za a gurfanar da mutumin da ake zargi a gaban kotu. Tsohon minista kuma shahararren malamin addinin Musulunci Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi kira ga 'yan majalisar ƙasa da su dakatar da muhawara kan dokar haraji, a baiwa wato mutane dama su tofa albarkacin bakunan su game da lamarin. Pantami ya ce lalle wannan sabuwar doka zai kawo sauyi mai ma'ana a harkar harajin Najeriya idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata, sai dai akwai wasu wurare da dama da ya kamata a duba su kafin a zartar da dokan. Sannan ya ce ya kara da cewa abu ɗaya da ya fi dacewa shine a ƙyale masu ƙwararru a fannonin su duba wannan doka, a yi masu garan bawul, a yi masa wato sallah-sallah. Pantami ya yi fatan 'yan majalisar za su duba lamarin da fuskar kima, su bi sannu a hankali, inda ake da matsala a duba a gyara su, sannan sai a kaddamar da wato dokar. Ƙarshe dai babban malamin kuma tsohon minista a gwamnatin Buhari Pantami ya hori gwamnati mai ci da ta gyara mu'amalanta da jama'a ta yadda za su amince da manufofinta. Gwamnatin ta kawo wa mutane sauƙin rayuwa da kuma gyara mu'amala da ta yadda za su amince da ita kuma su yi mata biyayya kamar yadda ya kamata a ƙasa. Sakataren tattarwa na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Gombe, Alhaji Sa'adu Hassan, ya buƙaci manyata aikin hajjin shekarar 2025 da su gaggauta kawo kuɗin ajiyarsu domin sauƙa shirye-shiryen hukumar tun da aka yi riga aka soma. Da yake jawabi ga manema labarai, Alhaji Sa'adu ya bayyana cewa akwai yiwuwar kuɗin aikin hajjin shekarar 2025 ya zarce na bara, inda ya jaddada muhimmancin biyan kuɗi a kan lokaci a ofishin hajjin da aka keɓe a ƙananan hukumomi daban-daban ko kuma kai tsaye a ofishin hukumar. A cewar saka kuɗaɗe da wuri zai baiwa hukumar damar samun biza da masauki ga maniyata ba tare da ɓata lokaci ba. Ya bayyana cewa hukumar ta fara karɓar kuɗi da ajiya na farko na naira miliyan 5 tare da tabbatar da cewa an ware wa kowace jiha adadin wato guraben kujerun al'ada alhazai daidai da shekarar da ta gabata. Babban sakataren ya kuma bayyana cewa ba za a bar mata masu juna biyu da tsofaffi yin aikin hajjin bana ba, inda ya bada misali da yadda wasu ke kaucewa tsarin tantancewar a baya. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Daraktan watsa labarai na Turkiya Fahrettin Altun ya yi gargaɗi dangane da matsalolin da ake samu a duniya ta ɓangaren a wato adalci a watsa labarai, inda ake danniya ga kafafen watsa labarai, kuma kafafen watsa labarai na ƙasashen yamma na da wato na yada farfaganda da kuma samarwa rashin adalcin gindin zama. A yayin da yake wato magana a wani taron dangane da satar fasaha da labarai da kuma amfani da kirkirar basira a kafafen watsa labarai, Altun ya jaddada cewa waɗannan kamfanoni na ɗaukar labarai na aini da kuma bayanai ga faɗin duniya, inda suke rarraba su ta siffa daban-daban domin samun riba da kuma samar da ita na rashin adalci.
Altun ya yi kira kan a bayar da kariya ga labarai a ƙarƙashin dokokin kiyaye satar fasaha domin kiyaye labarai na asali. Haka kuma ya bayar da shawarar samar da sabuwar dokar kiyaye satar fasaha ta zamani domin magance matsalolin labaran ƙarya waɗanda suke kawo cikas ga dimokuraɗiyya. Altun ya da cewa ya jawo hankali dangane da yadda ake wato ake ƙara amfani da ƙirƙirar basira a kafofin watsa labarai, inda ya jaddada hatsarin da ke tattare da karkata wato sirri da satar wato bayanai a yayin labarai na ƙarya. Ya yi gargaɗin cewa babban wato hatsarin da ke tattare da amfani na ƙirƙirar basira a ɓangaren watsa labarai shine mayar da hankali kan labarai masu jawo hankali a maimakon ainihin labarai masu inganci, inda maimakon a nemi wato ƙarin bayani a labarai masu muhimmanci, sai kuma a koma wurin masu jawo hankali. A nan kuwa za ku ji cewa ana ci gaba da saka ayar tambaya game da matakin da gwamnatin ƙasar Chadi ta ɗauka na kai tsaye na katse yarjejeniyar tsaro tsakaninta da uwar gijiyarta ƙasar Faransa. Tun da farko dai ministan harkokin wajen ƙasar Chadi Abdulrahman wato Klamelin shine bayyana sanarwar katsewar hulɗar sojan tsakanin ƙasashen, sai dai kuma yadda da ƙasashen biyu za su ci gaba da hulɗa a sauran fannonin rayuwa. Haka dai na nuna cewa ƙasar ta Chadi ba za ta bi wato ta bi sahun wato ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar wajen katse hulɗar diplomasiya da uwar gijiyar tasu ƙasar Faransa. Shi ma shugaban Muhammad Idris Deby na wato ƙasar ta Chadi ya ce matakin ba zai shafi wato haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu ba, yana mai cewa ƙasarsa za ta mayar da hankali ne kan wasu fannoni masu muhimmanci dangantaka wato tsakaninta da Faransa. Yanzu dai waɗannan matakan Faransa na ta wato sansanin soja a ƙasashen Cote d'Ivoire da Senegal da Gabon, waɗanda suka rage da sojojinta a tsofaffin ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka na nahiyar Afirka. Kuma matakin na Chadi ya biyo bayan wato shirin ƙasar Senegal da ita ma ta ce za ta buƙaci janye dakarun Faransa daga ƙasar ta, abinda masana ke gani a matsayin gazawa na tsarin manufofin Faransa a nahiyar Afirka. A shekarar 2013 ne dai wani rahoton kwamitin Majalisar Dattawar Faransa ya nuna cewa kaso 70 cikin 100 na wato kuɗin ayyukan soja wajen Faransa na wato akashe su ne a nahiyar Afirka, inda yake da rabin sojojin Faransa da suke wato ƙasashen ƙetare. Sannan irin wannan rahoto a shekarar 2008 game da tsaron wato Faransa ya nuna irin manufofin da suka dace wajen wato mai da hankali a nahiyar, musamman a ƙasashen Djibouti, Gabon da kuma Chadi. Rage yawan wato dakaru a ƙasashen ƙetare ba sabon abu ba ne, amma wannan karon Faransa tana fuskantar wani wa'adi na wato tsaka mai yiwuwa game da kasancewar dakarunta a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka a Afirka. A nan kuwa za ku ji cewa shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce zai daƙile shirin saye wato shirin wato sai kamfanin sarrafa karafa na Amurka wato US Steel da kamfanin wato Nippon Steel na Japan zai yi a lokacin da ya wato ya hau mulki. A wani sako da ya wallafa dandalin sada zumunta na Trump wato Media, Trump ya ce baya goyon bayan wato hana yunkurin sayar da kamfanin na Amurka a wato a wani kamfani daga waje. Ya ce zai amfani da tallafin wato haraji domin tabbatar da cewa kamfanin ya wato tsaya da kafarsa. A watan Disamban bare da Nippon, wadda shine wato kamfanin sarrafa karafa mafi girma na huɗu a duniya, ya cimma yarjejeniyar sayan wato kamfanin US Steel kan wato farashin dala biliyan 15. Shugaba Emmanuel Macron da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman sun rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna cike da fatan wato kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya, ciki har da yaƙin Lebanon, inda shugabannin biyu dukkaninsu suka gabatar da kiraye-kirayen wato buƙatar gudanar da zaɓe a ƙasa mai fama da yaƙi. Da yammacin jiya Litinin ne dai Macron ya isa birnin Riyadh, inda ya samu tarba da wato alfarma. Ziyarar da shugaba na Faransa zai shafe kwanaki 3 a wato a ƙasar ta Saudi Arabia, kuma tuni ya fara tattare da wato ya fara ganawa tare da yin doguwar wato tattaunawa da Yarima Salman a wani yanayi da balaguran nashi ke zuwa a daidai lokacin da rikicin siyasa can a cikin gida wato ke barazana ga wato mulkinsa, daidai lokacin da majalisar ke shirin wato kada shi wato kada mishi ƙuri'ar wato yankan ƙauna. Bayan ganawar shugabanni biyu da a ofishin Yarima Salman da kansa da ya fitar da wani sanarwar kulla yarjejeniya da Faransa.
Yarjejeniyar ta ƙunshi wato ƙololuwar ƙawancin tsaro, baya ga abin da ya shafi makamashi da kuma wato musayar al'adu tsakanin ƙasashen biyu. Kazalika, ƙarƙashin yarjejeniyar akwai kuma wato tanadin wani yunkurin magance rikice-rikicen da ke yankin Gabas ta Tsakiya da ke fama da shi, musamman a Gaza da kuma Lebanon, baya ga rikicin Syria a baya-bayan nan. Shugabanni biyu dai sun amince da haɗa ƙarfi wajen yin dukkanin mai yiwuwa da nufin kawo wato zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yankin Gaza ya fito wato ya fi ko ina a faɗin duniya yawan ɗaiɗaikun ƙananan yara da suka rasa gaɓoɓinsu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kwashe fiye da shekara guda tana kaddamarwa a Falasɗinu. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres shine ya ce akasarin ƙananan yaran Gaza sun rasa gaɓoɓinsu kuma ana yi musu tiyata ba tare da ɗirka musu alluran kashe raɗaɗi ba. Guterres ya bayyana haka ne ta bakin mataimakinsa a wani taro da aka shirya a birnin Alkahira na Masar da zuma samar da agajin gaggawa ga yankin na Gaza. Mr. Guterres ya bayyana halin da ake ciki a Gaza a matsayin musibar sharan al'umma. Yana mai gargaɗin cewa abin da Falastinawa ke fuskanta a yankin kan iya zama laifukan yaƙi mafi muni da aka aikata a tarihin duniya. Magatakardar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙara da cewa akwai barazanar yunwa da ke tunkarar mutanen Gaza a daidai lokacin da tsarin kiwon lafiyar yankin ya sukurkuce. Kazalika, Mr. Guterres ya caccaki yadda ake hana isar da kayayyakin agajin jinƙai cikin Gaza tare da faɗin cewa kayan agajin da ake kai musu a yanzu ba su taka kara sun karya ba. Wasu rahotanni na cewa gwamnatin Taliban ta Afghanistan ta haramta wa ɗalibai mata a ƙasar karatun ungozoma da aikin jinya. Dama karatun kula da lafiya wato shi kaɗai ne amfani da Taliban ɗin ta wato ta bar mata su yi a matakin gaba da sakandare. Kafofin yada labarai na ƙasar sun ce ma'aikatar lafiya ta bayar da umarni ga manyan makarantu da ke koyar da aikin ungozoma da aikin jinya da kada su yi wa mata ɗalibai rijista. An ga wasu hotunan bidiyo da ake ta sanyawa a shafukan sada zumunta da muhawara da mata manyan makarantu da dama da ke nuna kin amincewarsu da matakin. 'Yan mata da dama sun koma ɓangaren karatun kula da lafiya saboda wato hukumomin Taliban din sun haramta musu shiga makarantun sakandare daga jami'a. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Asusun bayar da lamuni na duniya wato IMF ya taya Nijar murna tare da jinjina ga ƙasar sakamakon hasashen ci gaban tattalin arziki da Nijar din ta samu a nan gaba. IMF dai ya ce yana sa ran ƙasar za ta samu bunƙasa tattalin arziki da kaso 8.8 zuwa ƙarshen shekarar 2024, tare da hasashen cewa ƙasar za ta ci gaba da ɗorewa kan ci gaban da take samu, inda tattalin arzikin ƙasar zai haɓaka a shekarar 2025 da kaso 7.9 cikin 100. Daraktan na IMF a Nijar wato Otara Wambuna ya ce shi ne tabbatar da hakan a yayin wata tattaunawa da ya yi da Prime Minister Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya yi maraba da irin matakan da Nijar ke ɗauka wurin haɓaka tattalin arziki da ci gaban ƙasar. A baya-bayan nan dai ƙasar ta Nijar tana ɗaukar matakai da nufin haɓaka tattalin arzikinta waɗanda suka da bunƙasa ɓangaren wutar lantarki, inda ko a watan nan sai da ƙasar ta samar da sabuwar tashar wutar lantarki a Yamai. A bara kuma ta kaddamar da tashar sola mafi girma a ƙasar. Haka kuma a makon nan ƙasar ta kaddamar da wata masana'antar sarrafa rodi da ake gina ta ta hanyar zuba jarin wato sefa biliyan 2, wadda za ta riƙa samar da wato tan 20,000 na rodi a duk shekara, tare da samar da guraben ayyukan yi ga matasan Nijar. A nan kuwa za ku ji cewa wata gobara ta tashi a kasuwar bayan tasha da ke garin Damaturu a jihar Yobe, inda ta barnata shaguna da dukiyoyi da kuma miliyoyin nerori. A wani ya shaida manema labarai cewa gobaran ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na dare kafin wayewar ranar Talata, inda ta kona shaguna sama da 20 cike da kayayyaki, akasarinta dai iri na mata. Ana zargin wutar lantarkin ce ta haddasa waɗannan gobara wadda ta faro daga shagon wani mai sayar da hijabai. Bayan da tashi gobarar ne dai wata ƙungiyar iskar gas ta fashe, lamarin da ya watsa wutar zuwa wasu shaguna da ke kasuwar da ke kusa da masallacin Juma'a na JIBWIS. Wani jami'in hukumar ya shaidawa manema labarai cewa an kashe gobarar ne bayan da suka shiga wurin akan lokaci sakamakon wani kiran gaggawa da suka samu, wadda ba su yi wani jinkiri ba suka garzaya domin kaucewa asarar rayuka da dukiyoyi. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun tashin gobara a kasuwar, Wadda lokaci zuwa lokaci akan samu faruwar irin waɗannan iftila'i, wadda wasu ke alakantawa da sakacin wasu 'yan kasuwar da ke barin kayayyakin da ke amfani da wutar lantarki a kunne bayan sun tashi daga kasuwar. A nan kuwa za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya CBN zai kori ma'aikata 1,000 tare da ware naira biliyan 50 domin biyan haƙoƙinsu a wani mataki na rage yawan ma'aikatan da yake da su. Wani bincike da jaridan Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar nan ta gudanar ya gano cewa CBN zai aiwatar da wannan mataki ne dai kafin karewar shekarar 2024 a wani mataki na tsarin garan bawul ga ma'aikatansa. Hukumomin na CBN ƙarƙashin jagorancin gwamnan babban banki Olayemi Cardoso sun bayyana ƙudurinsu na rage yawan ma'aikata. Majiya mai tushe daga helkwatan CBN din ta tabbatar da cewa za a kashe naira biliyan 50 domin sallamar ma'aikatar da za a kora. Cikin watanni 10 da suka gabata, CBN ya kori ma'aikata da dama, ciki har da daraktoci 17 da suka yi aiki zamanin tsohon gwamnan bankin Godwin Emefiele, kuma har yanzu ba maye gurbin su ba. Sanarwar da CBN din ta fitar makonni 3 da suka wuce waɗanda aka samu gana ta ce dai bankin ya baiwa dukkanin ma'aikatarsa damar cike takardar buƙatar neman ajiye aiki da wuri, kuma za a rufe ranar Asabar 7 ga watan Disamban bana. Waɗanda wannan sallama dai bata shafa ba su ne waɗanda ba tabbatar da su a matsayin ma'aikata ba ko kuma ba su shekara suna aiki ba, yayin da aka sanya ranar 31 ga watan Disamba a matsayin lokacin da waɗanda ake abun ya shafa za su ajiye aikinsu. A nan kuwa za ku ji cewa Farfesa Uche Uwele, daraktan sashen karatun kasuwanci a Jami'ar Jihar Nasarawa kuma shugaban ƙungiyar malaman kasuwanci na Najeriya, ya bayyana cewa akwai yiwuwar Babban Bankin Najeriya ya ƙara kuɗin ruwa na bashi. Ya bayyana hakan ne a watan hira da ya yi da kamfanin dillancin labarai na Najeriya dangane da taron MPC karo na 298 da aka gudanar a jiya Litinin, inda kuma ake ci gaba da yin sa a yau Talata. A cewar sa, karon farko cikin watanni da dama hauhawan farashin kayan masarufi da abinci sun tashi a watan jiya. A kowane shekara hauhawan farashin kayan daina ta karuwa. A nan kuwa za ku ji cewa hukumar kula da harajin kamfanoni ta Najeriya na sani da CAC ta cire kamfanoni sama da 80,000 daga rajistar ta saboda gaza biyan kuɗaɗen shigar shekara-shekara na tsawon shekaru 10. Wannan matakin ya biyo bayan wa'adin watanni 3 da aka bayar a watan Yulin shekarar 2024, inda aka shawarci kamfanonin da abin ya shafa da su sabunta bayanansu domin gujewa soke rajistar su. Hukumar CAC din ta ce ta yi waje da kamfanonin da suka wato kasa sabunta rahotanninsu na shekara-shekara. Sannan ta ci gaba da cewa jama'a za su iya tuna cewa hukumar ta fitar da sanarwar janye sunayen kamfanonin da hukumar ke da hujjar cewa ba sa gudanar da harkokin kasuwancin su yadda ya kamata saboda rashin shigar da kuɗaɗen shekara-shekara na tsawon wani lokaci na shekaru 10. CAC din dai ta ce kamfanin da aka cire daga rajistar ana ganin an rushe su ne daga ranar da aka buga su. Hukumar ta kara da cewa haramun ne a yi duk wani wato ciniki ko kuma mu'amala da kamfanin da ya ruguje. Wanda ta bayar da rahotannin cewa kamfanoni 80,429 ne biyar masu aiki ɗaya ba tare da sabuntawa ba, kuma 80,423 ba su yi aiki, ana tsammanin za a narkar da su ne, saɓanin kamfanoni 100,000 da aka lissafa a baya. Kamfanin da aka cire dai sun haɗar da fitattun suna irin su wato Dunlop Nigerian Industry Cell Limited, Mitsubishi Soje Kaisha Limited, Mariana Investment Limited da kuma Jolly Food Industries. To masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishadi. Odumodublvck, haifafen wato Tochukwu Bome Ojoku, an haife shi ne a ranar 19 ga watan Oktoban 1993. Fitaccen mawaƙi ne a masana'antar waƙa ta Najeriya. Shahara ta sake bayyana darajar sa a masana'antar waƙa ta zama wato ta zamani a Afirka a ɓangaren hip hop da kuma high life da kuma drill da kuma afrobeat. Wannan basira da hazaka ta wannan matashi ta sanya masoya sauraron waƙoƙi a ƙasa da kuma ƙasashen ƙetare da sanya su nishaɗi. Hakan ya tabbatar da shi a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararru masu fasaha na wannan ƙarni. Rera waƙoƙi na ƙashin kai ita ce dai babbar nasarar da wannan matashi ya samu. Yana zurfafa tunani wajen zaɓen kalmominsa da suke ɗauke da ma'anoni masu motsa zuciya da kuma nuna juriya da jarumta da kuma bayyana al'adu da ke wato ƙara ɗaukaka wato daraja da kuma wato gogewar mutanen yankin nahiyar Afirka.
Kazalika yana jan hankalin masu sauraro da kuma kalamai masu ciki da fasaha. Wannan hikimar da ba a taɓa ganin irin ta ba ta bayyana irin ɗimbin hikima da basirarsa wacce ta keɓe shi a irin wannan masana'anta mai muhimmanci. A nan kuwa za ku ji cewa wani ɗan ƙasar Indiya ya tsallake rijiya da baya ana dab da ƙona shi da ransa, bayan yayin da ya farka ana tsaka da jana'izarsa 'yan mintuna kafin ya a banka masa wuta. Hakan ya faru ne biyon bayan gazawar wani likita na yin gwajin tabbatar da mutuwarsa, in ji jami'in kiwon lafiya a ranar Asabar. Rohina Kumar, ɗan shekaru 25, mai fama da matsalar wato magana da kuma ji, an kai shi wani asibiti a Junhu, Rajasthan ranar Alhamis dai bayan ya yi fama da rashin lafiya. Rahotanni sun nuna cewa ya sha fama da ciwon farfadiya, sai dai wani likita ya bayyana cewa ya mutu da isassa asibitin. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran wasanni. Kocin Super Eagles Austin Eguavoen ya gayyaci 'yan Kano Pillars uku, ciki har da Rabiu Ali, domin karawa da Ghana a neman shigar gasar wato can na shekarar 2025. Sauran da aka kira daga Pillars sun haɗar da Abin wato Nelson da kuma Adams Aminu Sani a tawagar ta Super Eagles masu taka leda a gida. Rabiu Ali yana kan ganiya a wasannin Premier ta Najeriya ta bana, wadda ya zura ƙwallo takwas a raga a bayan kammala wasannin mako na 15. Ana sa ran 'yan wasan da aka gayyata za su je katafaren filin wasa na Remo Stars a Ikenne da ke jihar Ogun daga ranar 4 ga watan Disamba domin karɓar horo. Kocin na Super Eagles ya gayyaci 'yan Kano Pillars uku, ciki har da Rabiu Ali, domin karawa da Ghana a neman shiga gasar can na shekarar 2025. Za buga gasar can na shekarar 2025 ne ta 'yan wasan da ke taka leda a gida cikin watan Fabrairu shekarar 2025 a Kenya da Uganda da kuma Tanzania. Ghana ta yi wa Super Eagles ne kancal a zuwa gasar can a shekarar ta 2009 da kuma 2003, inda Najeriya ta zama 'yar kallo. Masu kallon mu, duka duka labaran duniya kenan, amma kafin yi ban kwana da ko ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Fadar gwamnatin tarayya ta musanta cewa babu wani tanadi na talauta arewacin Najeriya cikin sabbin ƙudurorin haraji. Za ku ji cewa 'yan majalisar Arewa sun cimma matsaya kan ƙudurin haraji. Dr. Habu Dahiru daga jihar Gombe ya ja hankalin jama'a jihar da su ci gaba da ƙara ƙoƙari wurin ba da goyon bayan yaƙi da ake yi da cuta mai karya garkuwar jiki. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Turkiya ta koka kan hatsarin ƙirƙirar basira ga kafafen watsa labarai. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa gobara ta tashi a kasuwar bayan tasha da ke Damaturu a jihar Yobe. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa Odunbolu Meske shine dai gwarzon mawaƙi mai ciki da basira da hikima a shekarar 2024. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa kociyar Super Eagles Austin Eguavoen ya gayyaci 'yan Kano Pillars uku, ciki har da Rabiu Ali, domin karawa da Ghana a neman shiga gasar wato na shekarar 2025. Masu kallon mu, duka duka labaran duniya kenan. Sunana Abdulfatah Hassan da na karanta, sai kuma Amina Adamu da ta haɗa mana labaran, sai kuma Zainab da Adama da kuma Bilkisu da suka hada suka taya shirin ya zo muku, sai kuma Sunusi da ya tace mana labaran, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Nake mana fatan kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, amin.